Dalilin taron shine samar da haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki a harkar ilimi da ƙungiyoyi da 'yan jarida domin wayar da kai kan al'amuran ilimi da ƙalubale da suke fuskanta da kuma batutuwan da suka shafi ƙarancin malaman makarantu a matakin farko. Akwai kuma tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki ta yadda za su haɗa kai don tunkarar ƙalubalen, musamman ta hanyar ƙarfafa ɗaukan ƙarin malamai mata. A wajen taron, ƙungiyoyi da 'yan jarida du sun tattauna irin dabarun da za su yi amfani da su don wayarwa al'umma kai kan halin da ake ciki a ɓangaren ilimi, tare kuma da gabatar da shawarwari daban-daban da gwamnati za ta yi amfani da su wajen gyara harkar ilimi. Shugaban kwamitin gamayyar ƙungiyoyi da 'yan jarida masu rajin kawo ci gaba a harkar ilimi, Nasiru Yusuf Ibrahim, ya ja hankalin jama'ar gari akan taimakawa gwamnati wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar da ilimi ke ciki.
Ilimi ya wuce ma nauyin mutum ɗaya. Ilimi nauyi ne da ya shafi kowa a unguwanninmu, a garuruwanmu, a ƙananan hukumominmu da jihohinmu. Kowa akwai rawar da zai iya takawa. Ko da ije i sanya idanu ne, ya ga abin da ya kamata ake yi a makarantun na unguwanninmu. Ka je ka duba ka gani malaman akwai malaman, idan babu, wani irin gudunmawa za ku taka a cikin unguwanninmu? Muna da waɗanda suka yi karatun NCE matasa, muna da masu digiri. A unguwanninmu, ƙungiyoyinmu, wace rawa za mu taka mu rinƙa ba wa yaran nan ko kuɗin da za su rinƙa sawa a aljihunsu ne suna shiga makarantun nan suna taimakawa, suna rage mana raɗaɗin ko wahalar da ake fama da ita ƙarancin rashin malamai wadatattu. Sannan a wuraren da ake da buƙatar a sama wa malaman wajen kwana, yankunan karkara, a garuruwanmu mu wace rawa za mu taka? Ko da gwamnati bata samar da gidaje ba, mu samar da gidajen da in an kawo malami zai iya zama a gidajen ya zauna. Sannan wani irin kuma yunƙuri za mu haɗa kai da shugabannin ƙananan hukumominmu su ma ganin cewa sun ba da gudunmawa don ganin cewa an ɗauki malamai in yanki a yankunan karkara waɗanda za su koyar a cikin makarantunmu. Wannan kuwa akwai rawar da zai taka, kuma idan aka yi haka muna ganin cewa za a gudu tare a tsira tare.
Darakta mai kula da tsare-tsare da bin diddigin makarantun Kur'ani da na Islamiyya a jihar Kano, Muhammad Hassan, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan harkar ilimin.
A wayannan shawarwari da aka yi na gamin gwiwa da aka zagaye teburi aka gudanar tsakanin masu zaman kansu da 'yan jarida da 'yan mutanen gwamnati, ai mafita ake nema. Kuma an tara wanda suke da ruwa da tsaki da insha Allah gwamnati duk abin da aka ɗauka aka kawo ta mu muka je muka gabatarwa da gwamnati za a aiwatar da shi. Ina tabbatar miki duk wani matakai da ake tunda an yi doka ta ɗaukar ma'aikatan, to za a bi ta, za a aiki da shi. Akwai kuma tsari na aiwatar da wannan dokar wanda gwamna ma ya sa mata hannu. Da haka cewar wani ya taka ko ya kauce wa wancan tsari, to akwai abin da zai ka iya jawo wa mutum horo ma in ta kama, domin me ga doka nan ta ce a yi kaza, kada a yi kaza wajen ɗaukar ma'aikatan nan. To da haka mu a gwamnatance ina tabbatar muke akwai kyakkyawan shirin da a shirye muke da a implementation level, ma'ana wajen gabatar da ayyukan nan a bi su sau da ƙafa wajen ƙa'idoji da ake bi wajen ɗaukar ma'aikata, musamman a ɗauki ma'aikatan da suka dace, ƙwararru kuma wanda suke da sha'awar aikin. Wannan harkar siyasa shi ne abin da ya kawo al'umma gaba ɗaya gwamnati a tsarin siyasa. To ita siyasa ba tana nufin lalatawa ba. To sai muka yi sa'a shi shugaban gwamnati ya fito ya yi magana a cikin kafafen yaɗa labarai naku cewa bai yadda da a saka siyasa a ɗaukar ma'aikata ba. Ina ga kai kuma na mai bayansa ko ƙarami, ai mu da muke biyayya umarni aka ba mu ma. Wanda wannan karan mun samu dama da abin da muke so ba za a taka wannan ka'ida ba kuma ba za a shigar da siyasa ba. Duba da inda mai girma gwamna ya faɗa.
Ita ma Hajiya Ladidi Sani Fagge, tsohuwar ma'aikaciyar hukumar ilimi ta jihar Kano, ta faɗi dalilin shirya wannan taron.
So dalilin makasudin wannan taro shine aka ɗauki ɗaya daga ciki ginshiƙin koyo da koyarwa, wato shine harkar da ta shafi malami, ɗaukan malami aiki da kuma tura su inda za su je su koyar, ma'ana makarantu wanda suka cutting across cikin Kano da kuma karkara. To shine aka ɗauki wannan makasudin taro, sai aka ga cewa abin da yake mafi muhimmi shine A haɗa ƙarfi da ƙarfe. Shi yasa za ka ga cewa a taron akwai wakilan gwamnati a ciki wanda su ne suke uwa ba da mama. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke harka ta ilimi. Sannan kuma muhimmi akwai ku 'yan jarida, wanda gaskiya ku ne ginshiƙi wurin tallafawa gwamnati da tallafawa ƙungiyoyi a yaɗa, a faɗakar da mutane, a sanar da su halin da ilimin nan yake ciki kuma da yadda za a yi kowa ya shigo ciki a tabbatar cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe an ceto ilimin nan daga durƙushewa gabaki ɗaya.
Ƙarshen rahotonmu kenan, Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.